Daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet, martabafm.com, da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar wata ƙungiyar Fulani ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta sanya Fulani makiyaya cikin mutanen da za a rabawa kayan tallafin rage raɗaɗin tsadar rayuwa bayan cire tallafin man fetur. Ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a Mali za su yi fito na fito da gwamnatin ƙasar, yayin da hukumomi a ƙasar Morocco suka fara cire tsammani da samun mutanen da suke da rai a ci gaba da aikin ceto mutanen da gine-gine suka danne sanadiyar girgizar ƙasa. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Suleiman Ibrahim Modibo da zan gabatar. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen Majalisar Dattawa ta Najeriya, wadda take zaune a birnin Jos da ke jihar Filato, ta bayyana tsohon gwamnan jihar Simon Lalong, wanda ya tsaya takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Filato ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Alƙalin da ya jagoranci bayyana hukuncin, mai shari'a Mahmud Tukur, ya yanke hukuncin cewa yawan ƙuri'un da ɗan takarar jam'iyyar PDP Napoleon Bali ya samu sun tafi a banza, saboda an zaɓe shi ba bisa ƙa'ida ba. Hukuncin, wanda aka yanke a ranar Litinin ɗin da ta gabata, ya samu goyon bayan dukkanin alƙalan kotun. Hukuncin ya bayyana cewa a lokacin da aka gudanar da zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, jam'iyyar PDP ba ta da cikakken shugabanci a jihar. Kazalika sun yi watsi da batun da ya shafi zargin yin aringizon ƙuri'a, inda suka ce babu gamsassun hujjoji da za su tabbatar da hakan. Nan kuma shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Kwara, Bello Abubakar, ya shaidawa manema labarai cewa suna son ganin an sanya Fulani makiyaya cikin taimakon da ake baiwa al'umma na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. A lokacin da yake bayani ranar Lahadi, Abubakar ya ce an bar al'ummar Fulani a baya wajen rabon kayan tallafin da aka soma bayarwa domin rage raɗaɗin talauci da 'yan ƙasa ke fuskanta sakamakon cire tallafin mai. Shugaban ƙungiyar ta jihar ya koka kan yadda kowane lokaci ba a baiwa Fulani cikakkiyar kulawa. Ya ce a duk lokacin da za su kai dabbobinsu kasuwa, sufuri kan kwashe kaso mai yawa na kuɗin dabbobin da suka siyar. Abubakar Bello ya kuma roƙi gwamnati da ta taimakawa makiyaya da allurar rigakafin baƙin cututtuka da kan kashe musu dabbobi. Ya kuma gargaɗi ɓata gari a cikin Fulani da ke aikata munanan ayyuka da su yi watsi da ta'addanci tare da rungumar zaman lafiya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam Abubakar ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara himma wajen kawo sauyi a ƙasar. Yana mai cewa 'yan Najeriya na son ganin samun sauyi cikin gaggawa. Abubakar ya bayyana hakan ne a lokacin da ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya kai masa ziyarar ban girma tare da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida a Minna a ranar Lahadi. A cewar wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Suleiman Haruna ya fitar, Abubakar ya taya ministan murnar naɗa shi, yayin da yake bayyana ƙwarin gwiwa kan yadda ministan zai iya ɗaga darajar gwamnati a wannan mawuyacin hali. Janar ɗin mai ritaya ya ce aikin kakaki shine mai wuyar gaske domin tallata martabar gwamnati a cikin mawuyacin hali. Gwamnati ta fuskanci yanayi mai matuƙar wahala kuma ta gaji ƙalubale da dama ta fuskar tattalin arziki, tallafin man fetur da kuma tsaro. 'Yan Najeriya a matsayinsu na al'umma suna son samun sauyi cikin gaggawa, don haka kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shirye a intanet. Gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta tsige shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, kwanaki kaɗan bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu daga cikin masu zanga-zangar nuna buƙatar ficewar sojan Faransa ke wuce gona da iri har ma da yin fatali da doka.
Da hantsin ranar Litinin 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan a birnin Yamai, Kwantarola Janaral Abdulsalam Mahman, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida Janar Muhammad Tomba, ta fara karaɗe shafukan sada zumunta. Wace wata majiyar sabbin hukumomi na jihar ta tabbatarwa da Muryar Amurka da sahihancinta. A ranar Larabar da ta gabata ne shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai Abdulsalam Mahman ya gargaɗi masu zanga-zangar zaman dirshan a harabar sansanin sojan Faransa da ke dab da filin jirgin saman Yamai da su koma gefen titi don baiwa masu ababen hawa damar kaiwa da komowa ba tare da wata tsangwama ba. Ya kuma nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu daga cikin waɗannan mutane ke uzurawa masu ababen hawa da suke tilasta musu cire belt ga masu motoci ko hular kwano ga masu babura. Kwantarola Janar Abdulsalam a wannan rana ya sanar da cewa suna da bayanan cin zarafin mutane a wannan wuri, ciki kuwa har da yi wa mata fyaɗe, saboda haka ya buƙaci haɗin kan jagororin zanga-zangar domin tabbatar da doka da oda. Ba a dai yi bayani a hukumance kan dalilan ɗaukan wannan mataki ba. Tun dai a washegarin juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli ne matasa suka ƙaddamar da ayyukan binciken motoci da ababen hawa a titunan birnin Yamai, galibi da daddare, da nufin daƙile yunƙurin dukkan wata aika-aika. Haka kuma irin wannan aiki ke gudana daga ranar 1 ga watan Satumba a harabar sansanin sojan Faransa. Sai dai wasu mazauna birnin Yamai sun koka kan yadda wasu daga cikin masu aikin binciken kan wuce gona da iri, wasu ma na ganin tamkar masu zanga-zangar na shiga hurumin jami'an tsaro ne. Gamayyar ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai da suka sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya a Mali sun ce za su kare kansu daga hare-haren da gwamnatin sojin ƙasar ke kai musu a yankin arewacin ƙasar. Gamayyar ƙungiyoyin da ke ɗauke da makaman a Mali sun ce za su yi fito na fito ne da gwamnatin sojin ƙasar saboda kare kansu. A cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar, sun buƙaci fararen hula da ke zaune a cibiyoyin gwamnati su fice daga cikinsu. Lamarin da ke nuna cewar akwai yiwuwar rikici ya ɓarke a tsakanin ɓangarorin biyu. Gwamnatin yankin Gawo ta sanar da sanya dokar hana fitar dare a yankin na tsawon kwanaki 30, wacce za ta rinka aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe, in banda motocin jami'an tsaro da aka baiwa damar yin zirga-zirga. Sanarwar da ƙungiyoyin suka fitar ta biyo bayan harin ƙunar baƙin waken da aka kai wani sansanin soji da ke arewacin Mali a ranar Juma'a, wanda ke zuwa kwana guda bayan harin da aka kai wa sojoji da kuma wani jirgin ruwan fasinjoji da ake zargin 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ne suka kai harin da ya hallaka mutane 64. A baya-bayan nan yankin na fuskantar barazanar hare-hare tun bayan ficewar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali. Masu gudanar da aikin ceto a ƙasar Morocco na ci gaba da amfani da hannuwansu wajen gudanar da aikin ceto domin neman waɗanda suka tsira da rayukansu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta afku a ranar Juma'a. Kimanin mutane 2,681 ne kawo yanzu suka mutu sakamakon girgizar ƙasar, wanda shine haɗari da ƙasar ta taɓa fuskanta cikin shekaru 60. Gwamnatin Morocco na shan matsi da ta karɓi agaji daga ƙasashen duniya, sakamakon masu gudanar da ayyukan ceton ba su da ingantattun kayan da za su yi amfani da su. Tun da aka soma samun kayan agaji daga ƙasashen Sifaniya da Burtaniya da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.8 da ta doki tsaunukan Atlas a yankin Marrakesh ta lalata garuruwa da ƙauyuka da dama. Daga cikinsu akwai Tafegate mai yawan jama'a 200 da kusan rabinsu suka halaka, kana ba a san inda da dama daga cikinsu suke ba kawo yanzu. Da haka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin. A madadin wanda ya tace shirin Tasu Wasan, ni Suleiman Ibrahim Modibo da na shirya na gabatar, nake muku fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci.